Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hajiya Rukayya ta ce tun kafin ta zo na baki haƙuri kin ƙi. Yanzu wannan tashin hankalin naki sai ya tada ciwon Alhaji, kina jin abin da doctor ya ce. Idan ya faɗi zai samu paralyze, idan haka ta faru wa gari ya waya. Ni ma da kike gani ina jin kishin abin amma ba yanda zan yi ne, ni dai fata na ya samu lafiya. Hajiya Abida sai hawaye shar-shar ta ce wallahi Hajiya ba kya kishin shi. Da kina yi da ba za ki ce na yi haƙuri ba. Hajiya Rukayya ta ce ni dai na faɗa miki ki yi haƙuri ki koma faɗin ki har ta tafi. In kuma ba ki ji ba sai ki zauna ki jira ta fito ku ci gaba. Kar ki bi ta can, ni kam na shiga ciki. Ta saki hannunta ta yi gaba abinta. Hajiya Abida ta bi bayanta da harara ta ce dan ba ke aka mara ba. Sai na rama sannan ko za ta bar gidan nan. Ta shafi inda Fasilat ta mare ta da hannu, ta ɗago hannunta ta duba domin ji take yi kamar wurin ya fashe sosai marin ya shige ta. Ita dai ba za ta iya tuna sanda aka taɓa marinta ba. Ta yi ƙyar da baki ta ce za ki ci ubanki ne. Ta zauna kan kujera tana jijjiga jiki tana karkaɗa ƙafa. Ita kuwa Fasilat tana hawa sama ta fara cin karo da fat ɗin Hajiya Rukayya. Haka nan ta ji ba na mai gida ba ne ta yi gaba. Tun kafin ta kai bakin ɗakin da Alhaji yake, ta ji ƙamshin turarensa. Ta ƙaƙaro murmushi a fuskar ta isa bakin ƙofar ta yi knocking. Muryar shi very cool ya ce shigo. Thinking that Hajiya Rukayya ce tare da Fasilat ko kuma ita kaɗai Abida ta hana Fasilat ɗin shigowa. Fasilat ta tura ta shiga fuskarta da ƙaramin murmushi, yana ganin ta da murmushinta mai sanyi. Ya ji ciwonsa ya rage sai dai ya tuno ba tashi ba ce, sai kuma ya ji babu daɗi. Ta ƙaraso ta zauna a seat ɗin da ke gefen shi tana mai wani kallo. Duk ya sauya sosai ya bata tausayi. Fuskar ta marairaice ta ce, "Sannu dear." Ya matse lips ya jinjina kai, ta dogara da kai ta ɗago da hawaye ta ce ka yi haƙuri please ka yafe min. Ina jin kamar na yaudare ka rashin faɗa maka da na yi. Ganin hawayenta baya masa daɗi ya ce ki daina, ba na son ganin hawayenki haka. Haka Allah ya so kuma dama ni ba mijinki ba ne ba shi ya sa hakan ta faru. Na ɗauki ƙaddara, ki kwantar da hankalinki. Ta kalle shi tana mai da wasu hawayen ta ce ni dai ka yafe min please. Ya yi murmushi mai ciwo ya ce ba ki taɓa min komai ba. In ma kin yi na yafe miki my dear. Tana share hawaye ta ce na gode sosai dear, zan yi missing ɗinka. Ya yi murmushi mai ciwo ya ce ina miki fatan alheri. Ta ɗaga kai ta ce Allah ya baka lafiya amma za ka zo ko? Ya ce it is must. Ta yi murmushi mai sauti ta ce na gode sosai dear, ba zan taɓa mantawa da kai ba. Ya jinjina kai ta ce zan koma domin na sha magani. Ya ce bari na taka miki. Da sauri ta ce a'a please ka bari ka ƙara samun sauƙi. Ya ce no, ina samun sauƙi kuma dear ta zo wurina ban taka mata ba, ai ban kyauta ba. Ta yi ‘yar dariya ta tashi tsaye ta fita, ta cije lips ya sauko a gadon. Ya ɗauki walking stick ya fara takawa yana fita ƙofa, tana tsaye suka jero suna ɗan labari suna murmusawa. Hajiya Abida na zaune a falo ta ji suna saukowa Fasilat na magana. Ka sani ko na dawo anjima duba ka? Ina ji da kai sosai fa. Suka yi ƙaramar dariya a tare ya ce na hutar da ke dear. Hajiya Abida ta miƙe ta riƙe ƙugu zuciyarta na hawa. Jin patient ya fito rakiya har da su fira ana dariya. Suna saukowa ta sha gabansu ta ci kwalar Fasilat. Fasilat ta matse lips tana jin kamar ta haye ta tai ta jibga. Sai dai idan ta taɓa matar Alhaji a gaban shi bata ba shi girma ba, bata mutunta shi ba. Ɗazun ma a bayan idon shi ne, sabida haka sai ta yi tsaye kurum tana kallon ta. Hajiya Abida ta ƙara tattare rigar Fasilat ta riƙe gam tana huci. Take cewa ke ƙaramar karuwa ce wallahi yanzun nan zan nuna miki yadda manyan 'yan bariki suke. Ran Alhaji a ɓace fuskar shi haɗe ya ce Abida sake ta, tare da bata umarni. Ta kalle shi ta wurga mai harara ta ce ba zan sake ta ba sai ta yi nadamar shigowa cikin gidana wallahi. Fasilat jira take yi ta ga ta ɗago hannu da niyyar marinta ta riƙe hannun. Dan ba za ta yi tsaye wata ƙatuwa ta jibge ta a banza ba. Alhaji ya ja tsaki jin kalaman Abida ya ce ki sake ta na ce. A tsawace. Ta zaro ido da mamaki ta ce Alhaji Saboda karuwa kake min tsawa? Maganar ta soke shi, ya ɗaga hannu ya sharara mata mari. Ta saki Fasilat ta dafe kunci, idonta cike da hawaye take kallon shi ta ce, "Ka mare ni? Ka mare ni saboda wannan karuwar? To ka mari aurenka." Ta haye sama da gudu tana kuka sosai, ta shiga ɗaki ta fara haɗa kayan sawarta. Tana tafiya Alhaji ya fara tari, ya isa ya zauna kan seat dafe da hat ɗin shi. Fasilat ta je kusa da shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Sannu, sannu dear." Ya ɗaga mata hannu yana haki, ya samu tarin ya lafa ya ce, "Ki je gida, zan zo in na ƙara samun sauƙi." Kamar ta kuka ta ce, "Allah ya baka lafiya dear, sannu. Sai mun yi waya." Ta kalli benen sannan ta fita a falon. Tana fita ta saki murmushi ta cije lips tana jin daɗi ta samu ya yafe mata. And ya ƙara nuna yadda yake son ta ma fiye da matar shi. Abin ya sa ta farin ciki sosai. Ta nufa hanyar fita tana ta murmushi akai-akai tana tuno drama ɗinsu da Abida. Fahad tun yana zaune a moto har ya fito waje ya tsaye yana ta kallon ƙofar gate ɗin. Yana jin kamar ya shige ciki. Fasilat na fitowa idanunta suka sauka a kan na Fahad da ke tsaye jingine da motar. Ta yi tsaye zuciyarta sai da ta buga, but bata nuna ba a fili sai ma amma bai bata nuna a fili ba, sai ma ta ƙara faɗaɗa fuskarta tana kallon shi da murmushi ta nufi inda yake. Shi kuwa sai ya rinƙa ƙare mata kallo daga sama zuwa ƙasa yana duba yanayinta. Tana zuwa ta yi murmushi mai tsada ta ce, "Na yi mamakin ganin ka jiya." Yana ta ƙara kallonta ya ce, "Me kike yi a nan?" Ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Gidan ƙawata ne na zo duba ta, ba ta da lafiya." Fahad ya matse lips ya ce, "Fasilat, ba na son yawo, ke da baki da lafiya ke ce har za ki zo ganin mara lafiya?" Ta lanƙwashe kai ta ce, "I'm sorry, ni na ji sauƙi kuma ai ban cika yawo ba." Ya ci gaba da kallon ta without saying something. Ta matse lips fuskar ta ba walwala ta ce, "Ka yi haƙuri, na daina fita sai da izininka from now." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki koma gida." Ta yi murmushi ta ce, "Dama gidan zan koma yanzu. Kuma daman ina son magana da kai." Ya ce, "Me?" Ta yi murmushi ta ce, "Yaushe ne za mu je yin pre-wedding picture?" Ya yi shiru, shi sam baya sha'awar irin wannan abubuwan. Ya ma ɗauke su rashin kunya ne. Ya limshe ido ya buɗe ya ce, "Ba za mu yi ba." Ta yi saurin kallon shi ta ce, "Why?" Ni dai mu je mu yi gaskiya da shagwaɓa. Abin ya ɗan ba shi dariya ya kawar da fuska sannan ya ƙara kallon ta ta ce, "Za mu yi ko? Ina son ni ma duniya ta ga kyakkyawan mijin da zan aura. Su ga yadda muka yi matuƙar dacewa. Whenever you are creating beauty around you, you are restoring your own soul." Ya kalle ta da ƙaramin murmushi fuskar shi ya ce, "Anytime you wish." Ta ce, "Thanks, my handsome." Ya yi murmushi ya ce, "Yaushe za mu je?" Ya ce, "Ki bari after na dawo sai na zo mu tafi, ki shirya." Ta yi murmushi ta ce, "Na gode sosai da ka amince." Ya jinjina kai ya ce, "Ki tafi gida." Ta ɗaga mai hannu ta nufi mota ta shiga ta nufi gida. Sai da motar ta tashi sannan ya juya ya shiga tashi ya nufi ofis yana ta tunanin shagwaɓarta. Basirat ko tana driving tana sakin murmushi. Tana tuno Abida. Abida na haɗa akwatinta ta zuge, ta saɓi gyale ta yi waje tana ci gaba da kuka. Tana fitowa Hajiya Rukayya na fitowa ta kalle ta ce, "A'a, ina za ki je Abida?" Abida na kuka ta yi mata banza ta nufi downstairs. Hajiya Rukayya ta bi ta da kallo tana mamakin ina za ta je haka. Alhaji na falo zuciyar shi ta cunkushe gaba ɗaya duniyar ta yi masa ƙunci. Ya rinƙa jin amai. Bai yi ƙoƙarin tashi ba don ba zai iya ba. Ya taɓa hannu ya amayo abin da yake ji. Ya tsaya masa a zuciya sai ga jini guda-guda. Shi kanshi hankalin shi ya tashi ya riƙe hannun yana kallon jinin da ke ciki. Can sai ga Abida na sakowa tana kuka tana janye da trolley ɗinta. Hakan ya ƙara tada mai hankali. Wani aman ya ƙara yowa waje har jinin na ɗiga ƙasa. Ga wani a bakin shi. Duk da haka ita yake kallo because shi yana son matar shi sosai. Kuma baya jin zai iya rabuwa da ko ɗaya sai dai Fasilat ta daban ce. Tana ƙarasa fitowa za ta gifta shi ta watsa mai harara ta yi hanyar waje. Cak ta tsaya ganin kamar jini ko dai idanunta ba su gane mata daidai ba. Ta yi saurin juyawa ta kalle shi, still jinin dai ne. Ta saki trolley da gudu ta isa wurin shi tana ƙara volume na kukanta. Ta riƙe hannun shi mai jini jikinta na rawa ta kalle shi. Ta kuma kallon hannun a ɗimauce ta fara ƙwalawa Hajiya Ruƙayya kira. Hajiya Ruƙayya ta sako da sauri tun kan ta ƙaraso ta ga halin da Alhaji Nura ke ciki.
Ta ƙaraso da gudu jikinta na rawa tana kuka. A tare suna kuka suke cewa Alhaji sannu, sannu Alhaji. Shi kuwa hannun shi kawai yake kallo mai jinin. Hajiya Rukayya ta yi saurin kama shi, Abida ma ta kama, suka fita da shi suka nufi asibiti da shi. Suna isa aka amshe shi aka shiga da shi emergency. Aka fara ba shi taimakon gaggawa. Fasilat ko tana isa gida Ummi ta ganta ta wartsake tana ta kallon ta. Ta yi shiru haka nan ta ji ba school Fasilat ta je ba. Bayan minute aka fito da Alhaji yana sheme, sun mai allurar bacci, aka kai shi restroom aka kwantar. Su Hajiya Abida suna bakin ƙofa suna ta sharar hawaye. Abida na regretting abin da ta yi. Ita kuwa Jamila ana gyaran ta Mimi na kwashewa don tun da ta dawo ta ƙi komawa school ɗin. Saboda ko ba ta yi attend ba lafiya lau. Ko test ko wata exam in ba ta yi ba lafiya lau, domin tana tare da big girls da suke harka da lecturers. Suka yi ta enjoying life suna ƙara son junansu. Ita Jamila ta so ta jira bayan wedding su ci gaba, sai dai ta kasa haƙura da jikin Momi domin ta riga da ta saba da shi. Soyayyar su Jamila ke ta zubawa da Khalil, wanda ita a baki kawai ne, ko sau ɗaya bata taɓa jin son shi ba, shi kuwa son ta yake sosai tsakanin shi da Allah kamar zai yi hauka. Da ƙarfe 12 Khalil ya zo ƙofar gidan su Jamila, ta fito tana baza ƙamshi, tana mai kallon karya garkuwar jiki. Yana murmushi ya ce, "Barka da fitowa." Ta yi murmushi mai sauti ta ce, "Yauwa angona." Ya ji daɗi sosai ya ce, "Insha Allah." Ta yi murmushi tana mai wani kallo. Ya ce, "Dama na zo ne na ga yadda kika tashi. Ko akwai abin da kike so?" Ta ce, "Ina son zuwa gidan su Momsi." Ya ce, "Beauty, wai ba kya gajiya ne kullum Momsi Momsi? Anya za ku iya rabuwa kuwa?" Ta harare shi ta turo baki ta ce, "Ba za mu rabu ba har abada, after my biki za ta ringa zuwa, ni ma in na samu lokaci zan ringa leƙa ta." Ya ce, "To ya yi, mu je ko?" Ta ɗaga kai suka nufi gidan, yana ajiye ta ya ce, "Ƙarfe nawa zan dawo?" Ta ce, "Yau zan jima, ka san mun fara tsara yadda za mu yi event namu. Ina son mu gama sai na faɗa maka yadda muka yi." Ya ce, "Ok, sai na dawo da magrib." Da magariba ya yi? Ta ɗaga kai, ya ce, "Ki gaida ita." Ta ce, "Tom, na gode, sai ka dawo." Ta buɗe murfin ta fita ta shiga gidan. Ta sami Mimu na yi wa Granny tausa, ta miƙe ƙafar tata tana mata. Mimu ta ce, "Oyoyo sister." Jamila ta yi dariya ta ce, "Thanks Momsi." Ta kalli Granny ta ce, "Tsohuwa, ina yini?" Granny ta harare ta ce, "Kin kusa tsufan ke ma, kwana nawa ne?" Suka yi dariya baki ɗaya, ta yaye gyale ta zauna suka yi ta matsawa Granny ƙafar. Suna yi wa juna sigina har barci ya ɗauke ta. Suna ganin haka suka yi murmushi tare suka sarƙafe hannuwa a kafaɗun juna suka nufi part ɗin Mimi. Tun kan su kai Mimi na wa Jamila wani kallo. Ta tsotsi lips ta ce, "Ya na ganki haka yau?" Jamila ta yamutsa fuska ta ce, "Wani abu Umma ta bani yau da safe, tunda ta bani nake ji na wani iri daban." Mima ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Kwanakin nan fa Allah special taste kike yi. Ina jin kamar mu dawwama a haka." Jamila ta ce, "Ai na so in bari har after biki amma ba zan iya ba ni ma. Sai dai yanzu ya kenan in ban matse ɗin ba?" Mima ta yi dariya ta ce, "Ai ba sai kin matse ba, zo ki ji." Ta ɗaura baki kan kunnen Jamila ta yi mata raɗa. Jamila ta fito ido ta ce, "Allah." Mima na dariya ta ce, "Wallahi kuwa. Kuma ki bari ki gani." Jamila ta rungume ta sosai tana murna tana cewa, "I love you Momsi, you are the best." Momsi ta ce wash tana jin feeling, ta ja Jamila ciki. Suka tafi suka fara aikin da ya fi musu daɗi, ko gajiya ba sa yi. Alhaji na asibiti sai ƙarfe 2 ya farka da sunan Abida bakin shi. Abida ta matso kusa da shi ta sa hannu cikin nashi ta ce, "Sannu Alhaji, Allah ya baka lafiya." Muryar shi na rawa ya ce, "Please Abida, don't leave me." Ta ɗaga kai tana hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, na yi kuskure." Ya lumshe ido jin ta haƙuran ta ce, "Sannu." Hajiya Rukayya ta matso ta ce, "Sannu Alhaji." Ya buɗe ido ya kalle ta ya ɗan ɗaga kai. Ta kalli Hajiya Abida ta ce, "Zan koma gida yanzu, zan dawo." Hajiya Abida ta ɗaga kai ita kuma ta juya ta fita ta nufi gida don yanzun yaran sun dawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.